الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka ta 51 da kuma ta 52 a cikin raddi ko in ce tukwici da muke aikawa mai mana saƙon hadiya, mai shiryar da mu, wanda yake so dole sai ya ba mu kyautar shirya. Ko da yake sun ce annabi ba iya ba da kyautar shirya, amma kuma su abun gashi suna badawa. Duk da wannan ba ma dai shine abin mayar da hankali ba, tunda duka dai abubuwan da yake ƙara bayyana ƙaryar mutanen ne a fili. Ya za ka yi abin da annabi ya kasa yi? Annabi shi bai shiryar da kowa, amma kuma ku gashi kuna shiryarwa, kun samu wata 'yar ƙofa, kun buɗe kamfani wanda shiryar ta ishe kuma hakuna aika ma wasu. A taƙaice, in mun tuhumce ku da cewa kuna yin abin da kun ci annabi bai iya ba, ya kasa bai shiryar da kowa, Allah ne mai shiryarwa, amma ku gashi kuna raba kyautan shiriya, dole sai nan ma mu dan buƙaci ƙarin bayani. Amma nan ba wani abun damuwa ba ne, muna godiya ga ɗan uwa wanda ya ga yana da shiryar da zai iya bamu, kuma ga tukuici dai muna ta aikawa. Jiya ya yi karatu wanda gaskiyar lamari a karatun jiya ma bai kamata ma in ɗauki hankali na akan cewa sai na masa tukuici ba, amma dai da ke ba kyauta tukuici ko kaka a ɗan samu ɗan wani abu da za a faɗa ɗin kawai, amma ba dan yana da sauran wata hujja ba. Wannan malamin duk masu kallon shi sun yarda abubuwa sun mai nauyi da yawa, ya koma rikici sosai saboda rashin hujja. Abun duk sun mai lami wallahi. To kai malam, dole ne abun nan wai in ka ga ba mafita ka nema kanka sauƙi mana. Menene sauƙin? Ka yarda abun nan da kake ta faɗa muna yaɗa wa duniya, mu tattauna ni da kai a cikin sirri. Kana da wayata, ina da taka, mu tattauna ni da kai a cikin sirri. In kuma mun tattauna ka ba da dama mu saki, kuma mu saki mana. Amma wannan abun ya kasa yuyuwa, sai dai ka tara mutane ka yi ta borin kunya, kuma sai ka zo ka yi wani abun kana ganin ka gama ƙulla komai, kuma mu zo mu kunce maka, kuma mu kunce maka shi da nassi, ba da ra'ayi irin naka na tunanin ƙila wa ƙala ba ko. So in haka ne aka kalla, mu riƙa dibawa wannan abubuwa mu gani. Kamar yadda na faɗa maka a lokacin da muka yi waya, ba fa komai ake inkari wasu abin da aka tabbatar ya zama munkari din ne. Kuna zowa sai da na gaya ma a wannan lokacin da muka yi waya, na ce gafata malam, me zai hana abubuwan da kuke ganin su a matsayin munkarai mu tattauna da kai? Na ce na ma alkawari, idan har abin da kake son cewa munkari ne ka tabbatar da cewa munkari ne da nasi, wallahi ni ma zan taya kai a yaƙe shi. Har na buga maka misali da maganar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce yanzu misali a wurin ka ganin annabi munkari, na ce amma a wurin mu mu masu hujja daga aya da hadisi ba munkari ba ne. Na ce to me zai hana ni da kai mu haɗu mu tattauna wannan matsalar, ka kawo hujja daga aya da hadisi ba daga ra'ayoyi na hankali ba waɗanda suka kore wannan abu? Na ce in ya tabbata ya kore, ni zan taya ka mu kore shi, mu yaƙe shi. Amma ba in bai tabbata ba, to ka ja bakin ka kai shiru. Ka kasa yarda da wannan damar. Kuma yanzu ka shigo saha, kullum kana abu mutane suna ƙara bayyana, suna ƙara gane rishin karatunka yana bayyana. So wannan abun shine nake kiran hankalinka akai. A karatunka na jiya, daga abin da ka faɗa, wai ya kamata wai asalin wannan karatuttuka da muke yi dama abin da ya jawo shi shine saboda abubuwan da ake wa annabi na cin mutunci, wanda muka ce abin nan a littattafansu yake, ya kamata wai su koma su duba littattafansu, abin da ya saba alqur'ani a jefar da shi. Aka raba kalla, ai wannan shi Shehu Tijjani ya dora ma kai cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu, ma khalafa truku. Saboda wannan shawaran da ka ba da ai tahsilul hasil ne, akan shi muke ai. Sai dai mu abin da muke jira ka fuddo mana abin da ya ci karo da Qur'anin, sai mu duba ya ci karo da Qur'anin ko idan ka ne a rufe baka gan shi ba a Qur'anin. In ganin shi ne baka yi ba Qur'anin, sai mu fuddo mu nuna maka. In kuma babu shi, ya tabbata babu shi a Qur'anin, babu shi a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai mu je mu watsar.
Amma har yau duk abin da kake ƙoƙarin fudduwa, babban abin da ka dogara da shi kace wai in ka rushe shi ka rushe ɗariƙar Tijjaniya shine ganin annabi, har yau ya ƙi rusuwa. It means ɗariƙar Tijjaniya ba za ta rusu a wurinka ba kenan. Ka ce abu ɗaya ne tak yanzu ya rage fa, in dai ka rushe shi to ka rushe ɗariƙar Tijjaniya, shine magana ganin annabin nan. To kai yanzu ka yadda ka rushe wannan? In dai wannan ita ce babban jariman mu, ita ce babban laifin mu, wanda tsayuwar shi tsayuwar mu, rushewar shi rushewar mu, to kai yanzu ka yadda ka rushe shi? Ai ba masu saurare ba, kai kanka ma baka yadda ka rushe shi ba. Dalili, sama da sati 2 kullum in ka zo sai ka kawo sabuwar dabara, amma har yau ba aya. Yau ma, jiya ma karatunka na jiya ka sake kawo wata dabara. Yau zan kalli dabarar in tona wa mutane asirin wannan dabarar da kake so ka musu, saboda akwai waɗanda suna bin ka ido rufe ne. Wasu abubuwan in ba muna ɗan tattauna su ba, ba za a fahimce su a yanda suke ba. So wannan yar shubha da kaɗan jefa wa mutane, ita ma za ta kauyo insha Allahu ga wanda gaskiya yake nema, sai dai idan mutum muta'assibi ne, wannan shi kuma za mu bar shi da ra'ayin shi. So da haka cewar a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya akwai abubuwan da suka ci karo da Ƙur'ani, mun baka dama, ai ka tattara kanta guda gaban ka haka, tili guda, ka ce wannan duk littattafan ɗariƙa ne, amma har yau ka kasa fuddo abin da ba mu kawo shi da Ƙur'ani da hadisin ba. So da haka yanzu aikin naka ne, mu mun yarje ma, ka diba duk abin da ka san ya ci karo da Ƙur'ani da hadisi, fuddo mana, ka fuddo ka ce wa duniya wannan shine. Na farko dai ka kawo maganar a ba a ganin annabi, mun matse ka da ita, an wuce wurin. Ka ce to in dai da gaske ne hadisin fasayarani fil yaqazati yana nufin ai za a ganna a farke, wani sahabi ya taɓa fitowa ya ce ya ga annabi? Muka kawo maka. Da tafiya ce tafiya kai maka inganta hadisin namu, ka mai inkarin kalmar fassara. Da tafiya ce tafiya ka dawo hailo fassarar ma ka ɗauka, mun buge ka a nan, mun buge ka a nan. Abinda kawai ya rage yanzu kana shubha, to mutane da yawa ai sun yi mafarkin amma ba su ce sun gani ba. Wannan jahilci ne. Rishin ruwaito abu baya hukunta babu shi. Wannan shi ne abin da nake so mu fahimta da ni da kai, kuma wannan ka'ida ce ta ilimi. Rishin ruwaito abu baya nuna babu shi. Ka ji da kyau. In kuma wannan kalmar tawa akwai gyara, sai ka zo mana da gyaran, sai ka zo mana da gyaran. So da haka sai ka dawo maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fa wannan da cewa annabi bai mutu ba, wai saboda idan mun yarda annabi ya mutu to ƙaryar mu ta ganin annabi ta ƙare, tunda ba a ganin wanda ya mutu. Nan ma muka buge ka, aka yi ta yi, aka yi ta yi, ƙarshe na ɗan gina wani ɗan gajeren rami sai ka faɗa ciki. Shine na kawo sunan wani littafi na wani malami, al-Imam al-Baihaqi, Hayatul Anbiya ba'da mautihim. Sai ka zabura, shi fa wannan littafin ba fa yana magana akan ganin annaba ne, shi fa yana magana cewa annabawa suna da rai, bayan sun mutu Allah na maida musu ransu su yi ta sallah cikin kabari. Nace to dama nan nake so ka zo. Iyakar abin da muke ta fama da kai ka yadda kenan ka kiya, kana wasa da hankalin jahilai. To Allah ya sa da kanka ka duro, da na kama sunan littafin ban faɗa abin da ke ciki ba, sai ka bazama, ga littafin nan, ga littafin nan, iyakar abin da yake nufi. Na ce to alhamdulillah, daman wannan abin da littafin yake nufi shi nake so ka faɗa da bakinka, ka ce littafin ya faɗa. Kaga yanzu ko baka dawo ka rore mutane ka ce bai faɗa ba. An fahimta? So wannan ma mun ture ka. Eh, nan ma mun ture ka. So da haka alhamdulillah, kana ta fufuddowa muna turewa, kana fuddowa muna kawowa ayoyin da hadisan, nusus din, gafata malam. So da haka yanzu aiki ne a gaban ka, ja wannan littafin duk karance mana su. Wallahi kuma duk wannan littafin da kake tilawa, da kusa da kai nake, gani ga ka, a ce kyamara na ɗaukan mu haka kawai, zan rumtsa ido shar da hannuna, inda na ga dama in ajiye hannuna in zaro littafi in baka, in nuna maka wannan littafin mai sunan shi, ka ce kaza, in ce faɗa min me ya kunsa, me littafin yake so karanta a wannan littafin. Wallahi ba zai iya ba. Su fa kamar masalin himeri ne ya hamila asfaran, kawai suna anshe kuɗin mutane, suna sayan littafai suna nunawa, kamar yadda na ga maulashi ta farkon azumi da yayi, a taimaka wannan santa, mu taimaki mutane, kuma duk kuɗin da kuke turo mana da su muke sayan wannan littattafai. Ku anshe mutane kuɗi ku sayi littattafai kamar masalin himeri hamila asfara, an jima sai ku hasko musu su akanta. Ba karantawa ake yi ba, ba karantawa ake yi ba. Tunda bayani ya tabbatar min da ba karanta ake ba, kai ka faɗa da bakin ka, zai iso nukuɗar, zai iso nukuɗar. A so da haka ya kamata ma in faɗo nukuɗar. Dalili, a jiya da kanka ka faɗa, ka ce wannan dagar fa da kake yi, a sani fa ba kai kaɗai kake yin ta ba, da wasu 'yan ɗariƙar Tijjaniya a cikinta.
Saboda ka kira wani malamin ɗariƙa kwanan nan kake faɗa mar, kake cewa malam to karfa aji ana ta daga, gashi gashi, kana bashi haƙuri wai kai ya ɗauka kaza kaza. Wato za a haɗa kai da wakilanku na cikin ɗariƙa da kuka kai masu ɓata ɗariƙa, sai ku riƙa nuna kuna cewa wani yayi kaza ko yanzu asiri ya fara tonuwa ko za mu ji da kyau. Sai ka ce to wasu ma maganganun fa da kake faɗa, wallahi 'yan ɗariƙan ne suke kirawo ku su ce ka musu itirazi da magana kaza a cikin littafi kaza. Yace kace wani lokacin ma in maganar za ta muku wahala samu, kai tsaye za su ce ku tafi littafi na kaza, shafi na kaza. Wannan yake nuna wa duniya ba karanta littafan nan da ke gaban ka kai ba. Ai da karanta su kai, da baka jiran sai wani ya kira ka ya ce a littafi kaza akwai magana kaza, ai kai ma ka ganta ai. Ashe it means ka tattara ne ba karantawa. Ga abu ga abu kan matar sarki da ido da ta gani, duk abun a littafan da ke gaban ka ne, amma sai wasu daga baya sun kira ka sun ce maka malam akwai magana guri kaza a ciki, akwai magana guri kaza a ciki, ka tambaye su. It means ya tabbata ba karanta kake ba. Abu na biyu, abin da muka daɗe muna faɗa kenan, waɗansu fa da suke cewa malamai ne, shehunan ɗariƙar Tijjaniya ne, suna fakiya suna ɓanna, ƙarya suke ba shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. ‘Yan 419 ne, ‘yan damfara ne da suka shigo cikinmu don su zama suna haddasa saɓani da ruɗani. To Allah ya taimaka, jiya Asadu Sunna da bakin shi ya faɗa, ya ce wasu daga malaman ɗariƙa, har ya ce da zai faɗi ma da an san su, ya ce wanda ya wayar da waɗanda suke wayar da su da zai faɗi ma wallahi da duk mun san shi. Mun daɗe muna faɗa akwai munafukai a cikinmu masu ɓata mana tafiya da sunan ɗariƙar Shehu Tijjani. Kuna gardama, to yau Allah tabaraka wa ta'ala ya matse bakinka. Shi yasa na sha faɗa maka nake cewa ita gaskiya fa kamar kulli ne, ko ka jimƙe shi sai ta yi yoyo ta wannan tsakanin hannun naka. Yanzu jiya waye matse ka ka faɗa, ya tabbata darasin da muke da kai sako yana isa. Yanzu ka fara matsuwa kana tonawa kanka asiri. Wannan abun ban taɓa faɗi ba sai yanzu da munasaba ta yi, wato da ka sha naushi. Subhanallah, masu haƙori nawa zube a bakinka, wato wannan naushin ya maka ƙarfi tunda har ka fara tona asirin da kuka yi asirri. Daman na waɗa na ce kai a cikin izalan ma baka da wayo. Abubuwan da kake tonowa su sai dai su yi ƙarya su ce a littafin ɗariƙa akwai mugun abu, sai su yi shiru. Ba sa iya fudduwa tunda sun san ƙarya ne. Amma kai da kirishin wayo ke damun ka, wani gabo ne ga kanan sai fuddowa kake yi. Kuma yanzu gashi kana cewa ai kuna da wakilai a cikin ɗariƙa masu bugo muku waya suna faɗa muku. To insha Allah wannan kuma kar kai mamaki kaga kamar ni ma na yi rishin wayo yau ko na faɗi wannan kalmar ce, to shikenan. Wani daga cikin yan uwana sun zai ce kash, da mun ma baka faɗi da ka ƙyale shi asirin shi ya ta tonuwa. Ku tsaya ku ji abin da yasa asirin shi ya tonu, duka ne ya sha, nassi ne. So da haka har yanzu ina da sauran bulalu da in na ci gaba da zane shi da su zai ta kuddu asirin. Ba wani wannan ba ne ba, ba yanda ya iya ne sai ya tona asirin ne. Kuma yanzu dan na faɗi wannan cewa ka tona ma kanka asiri, ban rufe ƙofar wani asirin zai toni gaba ba. Ai gaskiya ce ita, gaskiya ba a isa a mata 419 ba. To Asadus Sunnah ya tabbatar a cikin mutanen ɗariƙa suna da wakilai waɗanda sun raba su a cikin mutanenmu, suna cewa ai su ma shehunne ne. Wasu suna bin su fi su je su yi shegantaka, sai a nuna a ce muƙaddamiwa ne, ko ya zo ya faɗi abin da ya ga dama na munkiranci na maganganu marasa kyau, muridai wawaye su ɗauka su tafi, sun ɗauka shehin gaske ne, ashe wakilin su Asadus Sunnah ne a cikin ku. So da haka muridai ku ji da kyau, ku san wa za ku riƙa bi. Su Asadus Sunnah suna da wakilai a cikin ku. Gashi dai ya faɗa jiya da bakin shi, sauran kuma ka fito ka ce baka faɗa ba. Eh, sauran ka fito ka ce baka faɗa ba, tunda dai halkar tana nan gata malam. So da haka muridai ku ji da kyau, akwai wakilan su Asadus Sunnah a cikin ku, dan ba komai ba ne ba wani zai zo ya shage bera ya faɗa muku ku yadda. Akwai wakilan su Asadus Sunnah, su wanda suke ɗora ku akan abubuwan da kuma daga baya za a dawo a zage ku da su. So da haka sai ku lura, ba kowa za ku ba zimamin ku ba, sai da taka tsantsan. Kuma daman shine abin da Shehu Ibrahim ya gaya mana, ya ce tsaya ka ji, ba ho kowane kare da doki ake ɗauka zama murabbi ba. Wa talum murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wannan sai in ka same shi ne ya ce malliku nafsaka fala tudabbir. Amma haka nan kawai wani ya zo ya sa riga ya sa rawani ya fito maka buzun buzun da dogon carbi, shikenan sai ka bi shi duk abin da ya faɗa ka ce ai shehi ne ya faɗa. To akwai wakilan sasa da sunna, sai kun tantance. So da haka wannan shine abin da nake magana akai. Kuma maganar ya sa kasa jiya na wani mutumin Abdul Jabbar wanda ya ce ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya aiko shi wurin Abdul Jabbar Cewa Abdul Jabbar wali ne, wato ba ku san wani abu ba. Shi fa Allah ba abin da bai iya ba. Ni a ce an yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza aka Abdul Jabbar, a wuri na ba abin inkari ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala aƙibar lamurra shi kaɗai ya santa. Ba abun mamaki ba ne duk abin da Abdul Jabbar yake yi ɗin nan, Allah ya juya shi cikin ƙaramin lokaci ya dawo akan jadda, tunda dama akan ta yake ai. Sauka ne yayi, ya dawo ya tafi, ba abun mamaki ba ne a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. So da haka tunda Abdul Jabbar ɗin nan yana da rai, ni ba zan yi masa mummunan zato akan shi ba. Ba mu sani ba ya zama wannan mafarkin nashi bushara ne. Ba mu san ba ina zai zama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da bakin shi yake faɗa, wata rana ya tashi aka gan shi abu haka kaman a rai ɓace, aka ce me faru? Ce mafarkin Abu Jahil ne a aljanna. Mafarkin Abu Jahil ne a aljanna. Me ya kai Abu Jahil aljanna? In ji Annabi alaihi salatu wasallam, me ya kai Abu Jahil aljanna? Mafarkin Abu Jahil ne a aljanna. Wannan abun mamaki ne, amma dukkan mu mun san mafarkin annabawa gaskiya ne. To Annabi ya ga Abu Jahil aljanna. Ana nan ranan fatuhu Makkata sai Ikrama dan Abu Jahil ya zo musulunta, sai Annabi ya dariya ce Allahu akbar, kaga fasarar mafarki na. Wannan shine abin da na gani. So da haka wannan saƙon mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan Abdul Jabbar, ba mu san tawilin shi ina zai zo ba, amma ba za mu karyata ba. Ni wallahi in mutumin nan ya faɗi maganar nan ya ce ya yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ko ƙarya yake ni zan yarda. Idan in yarda ya zama ƙarya ya fiye min sauƙi da in ƙaryata kuma ya zama gaskiya. In yarda sai ya zama ai kuma daga baya shi mutumin ƙarya yayi. Kamar yadda aka ba Annabi Yusuf labarin mafarki ya yarda kuma yayi hukunci, kuma Allah ya zartar da hukunci, amma daga baya tabbata shi wanda ya mafarkin ma ƙarya yake yi. Ko ba haka ba ne ba? Mutanen shi guda biyu da yawa fasarar mafarki a sijin. Ai ɗaya mafarkin ƙarya ce ma yayi, amma da ya faɗa wa Annabi Yusuf mafarkin a matsayin ƙarya ce yayi wa Annabi Yusuf dan ya gwada shi. Annabi Yusuf ya fassara dan ya yarda da mafarkin, ya fassara kuma ya Allah ya tabbatar da Annabi Yusuf akan abin da ya yarda da shi, tare da wannan abin da ya yarda da shi asasin shi ƙarya ce aka shinhiɗa. Bai cutu ba. To in dai har annabin Allah za a yi mafarkin ƙarya a faɗa mar, kuma ya yarda kuma bai cutu ba, hasali ma abin da ya fahimta ya tabbata, ni awa kuma zan tuhumi mutumin nan da ƙarya. To in yarda ya zama ƙarya ya fi sauƙi da a ce na ƙaryata kuma abin ya zama gaskiya. So da haka mafarki yana da tawili, kamar dai wancan mafarki ne na Annabi alaihi salatu wasalam ya ga Abu Jahil aljanna, ga abin da ya faru. So da haka wannan a wuri na da kake aiki ya same ku yan Tijjaniya, ni wallahi aiki bai same ni ba. Wallahi aiki bai same inda muka sha bamban da kai kenan. Dan daman da ka kawo abin da ya burge ni sai ka ce to daman dai ku kuka yarda da wannan hadisi na mara ani fil manafis rani bil yakazati. Yace daman ku kuka yarda, ni daman ban yarda da shi ba. Shikenan kaga ya ƙara gaya ma duniya shi fa bai yarda da hadisi ba. Haka ka faɗa jiya da kanka. Daman ku kuka yarda da wannan hadisin, ni da mu daman ba mu yarda da shi ba. Yanzu aiki ya hauku tunda daman ku kuka yarda da shi, mu daman bai lizamce mu ba tunda ba mu yarda da shi ba, ba ku yarda da hadisin ba. Hadisin da ka danna kai ta fuddowa, wane ya ruwaice shi, wane ya ruwaice shi, wane ya ruwaice shi, amma yanzu ka gashi da bakinka kana cewa ba ku yarda ba. To malam, tunda in kun hau ra'ayi har hadisi ma cewa kuke ba ku yarda da shi ba, to ya za mu yi da ku? Ai wannan dagan mu da ku kuma ƙarfin mu wallahi. Mu dagan mu muna yi da wanda ya yarda da Qur'ani da hadisi ne. Amma wanda shi za a yi magana hadisi ya ce mu da mu yarda bai lizamce mu ba, to mi muke so kuma mu kawo muku wanda zai lizamce ku ra'ayinku? Mu sauka daga jadda, mu sauka daga Qur'ani da hadisi, mu bar ra'ayinku. Haihata haihata, billahi allazi har abada. Hudu ba limamin ka zaure, haihata haihata, inji yan magana. So da gata malam, a mu aiki bai same mu ba. Na fawwara wannan lamari, ni na yadda an yi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne mai da Abdul Jabbar haka a wurin Allah, ba abun mamaki ba ne ba, saboda lokacin da Khalid bin Walid ya zo yawa musulmi abin da ya musu a Uhudu, idan wani ya kalli Khalid bin Walid ya ce Khalid dan aljanna ne, a lokacin za a yi mai ta a ce ƙarya yake yi. Amma ya aƙiba shi ta koma. Lokacin da Wahashi ya zo ya kashe Imam Sayyidina Hamza, ya mai musla, in wani zai kalle shi ce ga dan aljanna, ba za a yadda ba. Lokacin da Hindu ta kashe dukiyarta, ta nemo Wahashi, ta biya shi lada, aka ba shi training don a kashe Sayyidina Hamza, in wani ya kalli Hindu ya ce ga yar aljanna, ba za a yadda ba. Amma me Allah ya maida su da ƙarshe? Sahabbai ya mayar da su. Yau kuma Har kake ta ƙoƙari cewa duk wanda ya taɓa su ma ya zama mai laifi. Ka ji da kyau, ƙoƙari duk mai ƙoƙarin kare sahabbai fa, har da waɗancan ne, dukkan su su ne sahabban. Kowanne yayi wani abu a baya, amma Allah ya juya shi ya zama abin da ya zama. So da haka mu kullun tsakaninmu da bayan Allah kyakkyawan zato. Allah shine mai juya komai, ba za mu yi irin na shaiɗan ba. Shaiɗan ya ga shine da mai matsayi kaza, sai ɗauka zai wanzu a wannan matsayin. A'a, shine abin da kullun Shehu Tijjani ke faɗa mana: ka kiyaye al'amnu min makrillah. Yau ka ganka kana a kyakkyawan mansibi, kana a kyakkyawan matsayi na addini, kana kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, kar ka ruɗu, baka san gobe ba. Ka kalli aƙibarka, ita ce abin kallo. So wannan shine abin da mu Shehu Tijjani koya mana. Alhamdulillah, mu yanzu da muke akan abin da muke kyautata zaton cewa muna kan gaskiya, muna tare da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba mu da garantin me goban mu za ta yi. Muna roƙon Allah ya sa goban mu ta yi kyau. Kamar yadda in mun ga wani mutum ya lalace, yana cewa shi da mun bai da hadisin nan ba, bai lizamce shi ba, ya fi goyon bayan ra'ayin shi, shi ma ba ma muna na masa zato. Ba mu sani ba, kila daman tun da yayi karatu a hannun yan dariƙa, wata rana kuma ya sake dawowa ya bi sunnan manzo Allah, ya daina bin zato, ya daina bin ra'ayi, ya daina kawo hadisi na ya ce to ku ya lizamta, mu dan bai lizamce mu ba. Ba ma muna na masa zato, shi ma wata rana kila ya dawo. Saboda haka mu muna magana al-insanu ibn yawmihi, yau din mu muka sani, shi yasa muke ta babatu. Ni da kai ba wanda ya san akiba. Saboda haka ni wallahi aiki bai same ni a wannan ba. Ina kyautata wa Malam Abdul Jabbar zato, ina mai masa kyakkyawan fata. Wannan abu da aka yi mafarki da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in ya inganta abin da aka faɗa, an yi mafarkin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi bushara ce ga Malam Abdul Jabbar. Kai da kake cewa kai dama a gurin ka zindiki ne, zaka zo ka diran masa kwanan nan, to diran masa can tsakaninku. Ai ina nan kan shi zuwa shi ma, ni dama a wuri na zindiki ne. Wallahi ni a wuri na ba zindiki ba ne, ba zindiki ba ne. A'a, wani ne daga cikin al'ummar musulmi da ya kauce, ya samu kuskure a cikin fahimta saboda wasu dalilan shi. Muna fatan Allah ya saita kwakwalwar Abdul Jabbar, ya saita kwakwalwar Asadus Sunna da masu tunani irin nasu, tunda kai ma ya kaucen kake. Tunda za a kawo hadisi kace kai bai lizamce ka ba, mu yan dariƙa kuma da an ce wai mu ne ba ma kitabu sunna, amma yanzu gashi ka dawo mana da hadisi ka ce da mu muka yarda da shi, kai da mun bai lizamce ka ba. An ji kunya wallahi tallahi, wallahi an ji kunya. Amma dai duka na san abin da ya jaza maka wannan matsalar shine ka ruɗu, ka harzuka, kana ganin wasu yara ƙanana yadda kake faɗan mu ko masu lagau kamar da kake sufanta mu, amma za mu zo mu yi lagalaga da kai, abin ya ɗan fara ruɗa ka, ka ɗan fara tunanin girma zai faɗi. To girman nan na zolaya, tun da daman ba a kai shi ba kawai, akwai wata ka'ida. Daman malamai suka ce duk mutumin da shi rawani, wanda shi ne yake alamta girma ko rawani da ya ƙasa yake fara tahowa sai yi sama, amma duk wanda ya kuskure fara ɗauro shi daga sama ƙasa yake yi. Aka ce kamar ya? Suka ce farko daga ƙasa shine ɗaure shi ake a ciki, wato an yi ɗamara za fa a yi aiki yanzu, irin na mutumin da zai aiki kaga ya yi ɗamara shine hazam, an yi ɗamara fa za a aiki yanzu. To wannan tsumman da ka yi ɗamara da shi, in dai ka daure akan wannan aikin, shine zai dawo sama sai ya gada maka daraja, sai ya zama rawani. Ka ji da kyau? Amma idan baka ɗaura shi a ƙasa ba, sai ka ɗaura shi a sama, to wata rana zai yi ƙasa ne, sai ka ga kuma ya dawo ya koma maka wahala. To ina ga kai wannan rawanin naka daga sama ka faro shi, baka ɗaura shi a ƙasa ba, karatun bai yi da zama ba, ka naɗa kanka malanta. Shi ya sanya yanzu kana ganin kamar girman ya samu, kuma yanzu ka taɓo wa kanka abin da asirinka zai tonu. Mutane sun gane yanzu karatu ma baka iya ja kana fassarawa ba. To wannan shine illar shiga cikin a irin wannan son girman na banza, wanda da mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana a cikin Ruhul Adabi, yana cewa wa zaka afatin tuqasil qalba hubbur riyasati ashaddu aiba. Babu aibin da ya kai kamar son shugabanci. Sai an yi magana mu ba za mu biya yara ba, sai dai manyan nasu su fito. Wallahi duk ran da wani babban su ya fito, in na damke shi a hakan. Astaghfirullah alazim. To wannan dai a gurguje kenan akan maganar hadisin da kace ya lizamce mu. Eh, wallahi ya lizamce mu. Kuma maganar mai kasin na Abdul Jabbar, ni wallahi aiki bai same ni ba, ina fawwara wa Allah lamurran shi. Ni ba ni nake wa Allah, ba ni nake taya Allah aiki balle a ce zan ba shi shawara a nan ɓangaren. Shi yake hukuntarwa. Mu aikin mu kawai abin da Allah ya hukuntar ya zartas, mu gani, mu bi, mu ji, shine tsakanin mu kawai. Sai ka yi gaba ka ɗauko littafin Sirrul Asrar, kace na 'yan Ƙadiriya ne.
Wanda a ciki ya karkasa waliyai kashi-kashi, wai kaza kaza kaza. To ai wannan tuni na gaya maka wannan zancen. Har ran da na gaya maka ma washe gari ka ɗauko wani littafi na Imam Jalaluddin Suyuti ne ko na wane ne zaka mun hujja da shi. Na ce maka malam, tasawuf ɗin nan da ake faɗa akwai at-tasawufu sunni, akwai gulatu sufiya. Ai na faɗa maka wannan tuni ai. So da haka idan ka ɗauko wannan littafin zaka karanta min, a'a, sai dai in tunatar da kai, in sake cewa duniya can baya da na faɗa ka min inkari, yanzu gashi ka sake ɗaukowa ka sake nuna duniya. Dama na faɗi wannan ka min inkari, ai ba haka ba, ai wane ne wane ne, ya ce akwai gulatu sufiya wane. To kuma gashi yau kuma kai ka kawo rannan ka min inkari da na ce akwai gulatu sufiya, akwai a tasawufu sunni. Saboda haka dole ka bambance tsakani, ba kowane mutum ba ne da zai da idda'in tasawuf zaka ɗauko ka mana hujjar shi. Ko ka ƙaryata nan da na faɗa, kuma yau gashi Allah ya matse ka, ka fito kuma ka karanta mana irin wannan. Na gaya ma in dagar ta yi nisa daga maganganunka ne, ka tuna abin da na gaya ma a baya, na ce zan fara ma imtihani da maganganunka ne, saboda ita damun ƙarya haka take, ba ta sauka ta tsaya. So da haka yanzu maganganunka za mu riƙa bi muna ɗaukowa, to da baya ka ƙaryata kaza, to me yasa yau ka tabbatar? Ko kuma baya ka tabbatar da kaza kamar yadda ka tabbatar da mu a baya cewa ba mu da alaka da shi'a, da ka so kuma yi mana sharri ka dawo ka ce wai mu ɗan shi'a ne ɓoyewa muke. Kaga waɗannan abubuwa shirman yayi yawa wallahi malam. Ya kamata a riƙa tarkizi. Ina yawan gaya ma kalmar nan, ban san so nawa zan faɗa ma ita ka ɗauka ba. Ina ga wallahi taurin kunne gare ka malam. Ka riƙa tarkizi in za ka yi magana. Ina tausaya maka dan mabiyanka kar su riƙa ganin wallanka. Akwai fa waɗanda da su ne sabiqunal awwaluna a wurinka, wasu sun kai ga fita yanzu Allah ya sa mun yi magana sun fahimce mu, wasu suna to zalla a rafi yanzu jira suke yi yes wani zalla ɗinka ta ƙara bayana kawai su duro su ƙyale motar wannan taka. Motar taka fa sauke fasinjoji take ta yi malam, ka kula da kyau. Eh, sauke fasinjoji take yi. Eh, ka kula da kyau malam. So da haka ka riƙa tarkizi dan kar ka riƙa sauke fasinjojinka da kanka. So sai ka ɗauko waccan maganar tashi ta cewa akwai waɗanda suna yin tafiya idan suka je suka kai wani matsayi sai su yadda takalifin shari'a, su yi wane ne, su yi wane ne. Sai ka ce wai sai kake ƙoƙarin haɗa wannan maganar da maganar Ibn Abu Yazid al-Bastami wanda ka kawo a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda wannan shine ina gaja na uku da ka mata ko na huɗu a cikin halkarka da ka fara tun da ka fara karatunka ka kawo magana na ina ga in dai ba su uku wato su huɗu, na cewa wali yana amsa ilimin shi ne daga Allah. To me alakar waccan yanzu da ya ce ya anshi ilimin shi daga Allah, sai ya ce maka ya daina sallah ne ko ya da takalif? Wancan mai sirrul asrar yana magana ne akan mutumin da ya ce wai shi ya kai wani matsayin da zai daina bautawa Allah. Shi kuma wannan yana maganar akan mutanen da suke kaiwa wani matsayi sai su ce wa ma fa'altuhu min amri, ko wa ma fa'altuhu an amri zalika tawilu ma lam tasti alayhi sabara. Sun kai matsayin da suke Allah zai kalle su ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, ba da wasiɗa ba, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman, wa allamnahu min ladunna ilman. Waye wannan? Abdan min ibadina, wani bawa ne daga bayinmu da muke a wannan baiwar, ya kai yana samun ilimi daga mu, wa allamnahu min ladunna ilman. Abu Yazid al-Bustami ya ce to matuƙar ba nan ka kai ba, to iliminka da saura, to ya kake so? Yaya kuwa ka gani wannan ɗin da ya kai wa allamnahu min ladunna ilma, ba wai malamai na zahiri wanda Abu Yazid al-Bustami ke magana ba, annabin Allah ma aka tura mai aka ce je gurin shekaru karatu, da ke shi yana kan waccan martabar ta wa allamnahu min ladunna ilman, aka ce annabin Allah je ɗauko karatu wurin shi. Ko ba yi ba? Qur'ani nasi Qur'ani. Nayi wannan magana a baya, wani jahili daga cikin mutanen kai wani comment ya ce wai ai wannan shari'ar mutanen da ta wuce ce, saboda haka ai ba wanda ya ce mai addini da addinin annabi Musa. Shi yasa nace wallahi jahilai kake tarawa. Wannan da ya san abin da ya faɗa da bai yi magana ba ai, saboda kamar ya jahilci ka'idar malamai da suka tafi shar'u man qablana. Me matsayin shar'u man qablana addinin Annabi Muhammadu? Ya kamata ka tattauna wannan matsalar saboda jahilai almajiranka su ji, dan akwai waɗanda ka bari da jahilci har yanzu mustawan su bai kai shar'u man qablana ba. To ba shine tashin hankalin ba, kuma suka yarda za su yi magana, ba su san matsayin shar'u man qablana addinin musulunci ba. Da a ce ba su sani ba sun yi shiru da sauƙi, a ba su sani ba kuma za su fara da'awa.
Za su fara da'awa, su fara wa mutane raddi. To in ya zama da irin waɗannan za su riƙa raddi, ai kullum raunin ku zai ta bayyana. So da ka koma ka karantar da su matsayin shari'ar waɗanda suka gabata daga annabawa, me gurbinta a shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu alaka tsakanin wancan da wannan. Abinda ne na fahimta, malam ya shiga cikin wata irin ruɗewa wadda zai riƙa haɗa jar waya da baƙar waya a wajen wayarin, alhali kuma kila ba a haɗawa. Negative da positive ba za a haɗa malam. Negative ka bar ta tare da yar wata negative, positive ka bar tare da yar wata positive malam. In ko ba haka ba za ka muku gobara, wato za ka tarwatsa wa kanka tunani, ka tarwatsa na mabiyanka. So da haka dan Allah ka riƙa ka daina haɗa abin da ba a haɗe yake ba. Kana ji da kyau? Allah ya sa ka haɗa wannan shawara. Sai magana ka wadda kai ta ƙarshe, ni ma zai rufe da ita. Sai cewa kai duk wani shehi da aka ce yana da wani abu a lahira da zai baka, to karwaici wannan daga bakina cewa ƙarya ne, ba shi da abin da zai baka. Kun ji jama'a, kun ji? Kun ji daga inda ake ruwayar hadisai? Ya ce karwaici wannan daga bakina, karwaici wannan daga bakina, in ji wa? In ji Asadu Sunna. Mun sha faɗa muku kitabu wa sunna da wannan mutum yake kiran ku da shi, yana so ya gaya muku shine kitabu wa sunna. Shi ya sanya kowane malami in ya saba da shi a fahimta, sai ya aje ta wancan malamin ya ɗauta shi. Dan me? Saboda shi ne madogara ta ƙarshe da ake komawa. Tun yana muku abin talwihan ba ku gane ba. Idan ya ci karo da ɗan Fodiyo, Shehu Usman ɗan Fodiyo da shi, sai ya yadda ta ɗan Fodiyo ya tabbatar da fahimtar shi. In ya ci karo da Albani a fahimta, sai aje fahimta Albani ya ɗauki tashi ta kanshi. In ya ci karo da Malam Abubakar Gumi, ya ɗauke ta Malam Abubakar Gumi ya ɗau tashi ta kanshi. In ya ci karo da ta Ibn Qayyim, ya aje ta Ibn Qayyim ya ɗau tashi ta kanshi. In ya ci karo ɗan Taymiyya, ya aje ta ɗan Taymiyya ya ɗau tashi ta kanshi. Wato yana so ya faɗa muku dukkan su waɗannan suna zagayawa ne akan fahimtar shi. Idan sun yi daidai da fahimtar shi, to sun dace. In ba su yi daidai da fahimtar shi ba, to shi shine abin madogara ta ƙarshe. To saboda haka sai ya aje tasu a ɗauta shi. Abin da yake son nuna muku talwihan ya daɗe yana yi, ku da ke ba ku fahimce shi, mu mun fahimce shi da mun faɗa haka, ba ku fahimce shi, shine ya ga dai ya kamata ya sarraha muku ajiya, ya gaya muku fa a riƙa ruwaita daga bakin shi. Ga wani hadisi sabo ya gaya muku, ya ce duk wanda ya ce a lahira na da abin da zai maka, to ku ruwaici wannan a bakin shi. To mu abin da za mu ruwaita a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine akwai ceto. Akwai waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala zai ba ceto. Mafi karanci daga ciki, in ce ko in ce wasu daga ciki, hadisin Muslim ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya haddace Alqur'ani, Allah zai ba shi ceton mutum 30 daga cikin family din shi, in ji manzo Allah. Kaga ashe mahaddaci Alqur'ani yana da wata alhurma da zai iya har mutum 30 daga cikin familin shi. Hadisin ya ce dukkan su sun cancanci shiga wuta, Allah zai ba shi ceton su mutum 30 wanda ya haddace Qur'ani. Kai ma da ka haddace yanzu sai mu zata maka cewa akwai mutum 30 da zaka wa amfani a lahira. To annabi ya tabbatar akwai wanda za su yi amfani a lahira, akwai masu ceto da yawa. Ko ya faɗi cewa akwai mutane a 70,000 da Allah ya bashi waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba hukuba. Aka ce ya Rasulullah ka roƙi, sai na wani ce ya Rasulullah ka roƙi Allah a ƙara 70,000 sun yi kaɗai. Sai ce to wannan 70,000 ɗin kowane mutum ɗaya zai ceci 70,000 tare da shi su shiga aljanna ba hisabi ba hukuba. Akwai hadisin dai wannan magana. So da haka mu a wajenmu ya tabbata akwai wanda zai amfani a lahira, akwai ceto, ya tabbata akwai ceto. So da haka wannan shi muka ruwaita daga annabi. Ku masu ruwaita daga bakin Asadu Sunna, ku ruwaita da kyau. Duk wanda ya ce maka akwai wanda zai wani amfani a lahira, ƙarya yake. Ƙalawa haddasani fulanun, qala haddasani fulanun, qala haddasani fulanun, qala Asadu Sunna kaza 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 ko? To ku kun je irin naku hadisin qala Asadu Sunna, da an je qala Asadu Sunna shikenan, wa anna ila Asadu Sunna al-muntaha ko? Wa anna ila Asadu Sunnati al-muntaha ko? Haka ne malam ko? To aji da kyau. To mu muna ruwaita ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Riƙe riwayar ka da kai da mutananka. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.